Har kawo wannan lokaci ƙarfe 10 na dare, ana ci gaba da kada ƙuri'a tare da irgawa a mabambantan mazaɓun ƙananan hukumomin sassan jihohin Najeriya, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wanda shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano ya tabbatar da cewar za a yi adalci kuma za a tabbatar da an baiwa duk wanda ya yi nasara a cikin wannan zaɓe. A gefe guda kuma, hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC a Najeriya ta bayyana cewar ta kama mutane 16 a faɗin jihar Kano wanda ake zargin da siyan ƙuri'a tare da ba da shinkafa buhu-buhu. An samu gudanar da babban zaɓe na shugaban ƙasa a faɗin Najeriya kamar yadda kuka sani, duk da an samu tsaiko na ɗan rigingimu a wasu jihohin Najeriya wanda su ne mafi ƙaranci a jihohin Najeriya da aka gudanar da wannan zaɓe a yau Asabar. Shugaban hukumar INEC a jihar Kano ya tabbatarwa da manema labarai cewar za su tabbatar da an kai ga har ga bayyana sakamako cikin lumana da kwanciyar hankali a faɗin jihar, tare da miƙa nasara ga duk wanda ya samu nasara a wannan zaɓe. Amma dai bari ku ji abin da ya faɗa da kunnenku.
A yawancin su an yi zaɓe lami lafiya, amma kuma akwai wuraren da an samu matsala. Matsalar ta danganta kila ga wurin ko kai kaya, buɗe mazaɓa, ko kuma inda aka samu 'yan ta'adda ko kuma to, amma a yawancin wurare, alhamdulillah, komai ya ta daidai. Burin mu mu tabbatar da cewa an yi wannan abin cikin zaman lafiya ba tare da wani kwarauniya ba. Kuma mun yi wannan alkawari za mu yi adalci, za mu yi bi ka'ida, kuma za mu ba jama'a 'yancinsu su zaɓi wanda suke so, wanda kuma suka zaɓa shi za mu yi. Wannan abu har yanzu muna kan wannan burin.
Kano, Zonal Kwamanda na hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC a Najeriya, Perul Dogon Yaro, ya bayyana cewar an kama mutane 16 a jihar Kano wanda ake zargin su da siyan ƙuri'a ta sigar ba da shinkafa buhu-buhu daga hannun masu kada ƙuri'a. Inda ya bayyana cewar an kama waɗannan mutane ne a ƙaramar hukumar Tofa da kuma Ungogo daidai lokacin da ake gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa a faɗin Najeriya, suna yunƙurin raba kayan abinci buhu-buhu wato shinkafa domin su sai ƙuri'ar masu kada ƙuri'a a wannan waje. Wanda ya tabbatar da cewar suna hannu yanzu haka kuma za su gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Bayan wannan dai an ɗan samu wasu kunji-kunji a wasu mazaɓu na sassan ƙananan hukumomi a jihar Kano wanda su ne mafi ƙaranci a faɗin jihar Kano. Da duka wannan dai a iya cewa an yi zaɓe a jihar Kano cikin lumana ba kamar yadda ya sha faruwa ba a baya. Wanda jihar Kano jiha ce mai girman gaske, tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da suke da mafi yawancin al'umma a cikinta. Wanda kuma ita ce jihar ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa a Najeriya a wannan babban zaɓe. Ko yaya zaɓe ya gudana a sassan naku jihohin? Za mu so mu samu wannan amsar.